Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yawa masu albarka, Abu Dawuda ya fitar da hadisi mai namba 2345, riwayan Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa madalla da wanda yi sahur da abincin mumini, wato dabino. Malamai sun tattauna da malaman lafiya da malamai na addini akan muhimmancin da dabino yake da shi ga rayuwar musulmi, saboda irin albarkan da yake ɗauke a cikinsa, musamman a irin wannan lokaci na yin sahur, wato da asubahi kenan. Don haka ya kai ɗan uwa musulmi, ka yi ƙoƙari ya zamto tun da annabinka sallallahu alaihi wasallam ya ambaci dabino a matsayin madalla da shi saboda albarkar da yake ɗauke da shi da taimakawa da yake mutu a cikin yininsa na azumi na wannan rana, kai ma ka shiga sahun masu yin sahur da dabino, ko da za ka gwada ne na wani lokaci, ya zamto ka yi tarayya da annabinka sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan abu mai tarin albarka. Allah ka ba mu ikon riko da shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tashe mu tare da shi a ranar alkiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.